Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Za ku kalli cikakkun labaran matashiya. Farko ga kanun labaran. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC a Najeriya ta tabbatar da cewa yawan kai hare-haren da ake yi a ofisoshinta ba zai hana gudanar da babban zaɓen shekarar 2023 ba. Jami'an soja a jihar Kaduna sun gano wasu gawarwakin mutane biyu da ake kyautata zaton 'yan bindiga ne suka hallaka su a jihar. Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya ce jam'iyyar APC ta lalata shekaru 8 akan mulki ba tare da ta yi abin a zo a gani ba. Uwar gidan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Titi Atiku Abubakar ta ce bai kamata 'yan Najeriya su yi wa mijinta mummunan zato ba duba da ƙabilar da ya fito. A yau dai muna Alhamis 7 ga watan Jumada Ula shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Disamba shekarar 2022 miladiya. Yanzu kuma ga cikakkun labaran tare da ni Aisha Muhammad Ibrahim. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewa hare-haren ƙona ofisoshi a wasu sassan ƙasar nan ba zai hana gudanar da zaɓen shekarar 2023 ba. Shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ne ya tabbatar da haka a lokacin da tawagar jami'an duba shirye-shiryen zaɓe na ƙungiyar haɗin kan Afirka AU suka kai masa ziyara a ranar Litinin a babban birnin tarayya Abuja. Da yake bayyana musu abubuwan da suka faru cikin makonni 3 da suka gabata, Yakubu ya ce INEC za ta sake samar da dukkan kayan da aka lalata a hare-hare uku da aka kai wa ofisoshinsu na jihohin Ogun, Osun da Ebonyi. Makonni 3 da suka gabata an kai wa ofisoshin INEC hari, aka banka musu wuta a wasu yankunan ƙasar nan, kuma an lalata wasu kayayyakin zaɓen shekarar 2023 da INEC ta fara rabawa a ƙasar. Sai dai hakan ba zai hana hukumar gudanar da zaɓen shekarar 2023 faruwa ba. Sannan kuma duk da wannan lamarin abin damuwa ne matuƙa, wani abin farin ciki shine INEC za ta maye dukkan kayan zaɓen da aka ɓata, in ji Farfesa. Wasu masu tada zaune tsaye ne dai suke bin dare su banka ofisoshin hukumar zaɓe ta INEC wuta. Kakakin yaɗa labaran INEC Festus Okoye ne ya tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da ya saba fitarwa. Okoye ya ce ɗaya daga cikin ofisoshin da aka bi dare aka banka wutar yana garin Iboko cikin ƙaramar hukumar Izzi. Ya ce maharan sun banka ofishin wuta wajen ƙarfe 10 na dare, inda aka yi asarar kayayyakin zaɓe masu yawan gaske. Kakakin ya tabbatar da cewa an ƙone katukan rijista masu zaɓe, amma ba a tantance adadin ko guda nawa ne suka salwanta ba. A nan kuma kakakin yaɗa labaran yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar APC ya tabbatar da cewa ɗan takararsu bai taɓa ɗaura niyya ba, balantana bayyana cewa idan ya ci zaɓe zai ɗauke babban birnin tarayya daga Abuja ya mayar da shi jihar Legas. Bayo Onanuga ya ce wannan magana ƙarairayi ne da sharri kuma yarfan 'yan jam'iyyar PDP ne da Labour Party. Ya ce ya yi mamakin yadda wasu dattawa da ya ikirarin cewa PDP ce ke biyan su kuɗaɗe suna yaɗa ƙarairayi za su riƙa kitsa maganganu da ba su da tushe balle makama. An dai ƙirƙiro babban birnin tarayya Abuja cikin shekarar 1976 a ƙarƙashin gwamnatin mulkin soji ta marigayi Janar Murtala Muhammad, sai dai kuma an baro jihar Legas ne an koma Abuja a cikin shekara ta 1991 ƙarƙashin mulkin Janar Ibrahim Babangida mai ritaya. Onanuga ya ce ya kamata duk mai hankali ya gane cewa babu yadda za a yi Tinubu ya yi tunani ko mafarkin cewa zai mai da babban birnin tarayya zuwa Legas. Tinubu dai yana ci gaba da shan suka ta adawa da matsin lamba daga fuskoki daban-daban. Babban matsin lambar da ya fi fuskanta ita ce takarar musulmi da musulmi, wadda wasu Kiristoci suka ce ba za su taɓa jefa musu ƙuri'unsu ba. Sannan kuma akwai batun cewa matarsa da 'ya'yansa duk Kiristoci ne, wanda hakan ya fara janyo masa koma baya a arewa. A nan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ce dakarun sojin Najeriya sun gano gawarwaki guda biyu wanda ake zargin 'yan bindiga ne suka hallaka su. Kwamishinan ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida ta jihar Kaduna Samuel Aruwan ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba.
Ya kuma tabbatar da cewa sojojin sun ƙwato wasu mutane uku da aka yi garkuwa da su tare da lalata sansanonin 'yan bindiga a dazukan Chikun, Kaciya da Kajuru. A cewarsa, bayanan da rundunar ta samu ya nuna cewa sojojin sun yi artabu da 'yan bindiga a kewayen Kwanti, ƙaramar hukumar Chikun, inda ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun tsere zuwa cikin daji sun bar babura huɗu da sojin suka ƙwato. Ya ce sojojin sun gano wasu maza biyu da aka yi garkuwa da su, Muttaka Abubakar da Nwazube John, inda ya ce sun kuma gano tare da kwashe gawarwakin wasu mata biyu da 'yan bindigar suka kashe. Tuni dai waɗanda aka ceto suka haɗu da iyalansu bayan an kai agajin farko ga ɗaya daga cikinsu da ya samu raunuka. Ya ƙara da cewa wata tsohuwa mai suna Tabawa Laraba mai shekaru 85 sojojin sun ceto ta a yankin Kuzo, inda aka duba ta tare da yi mata bayanai kafin ta sake haɗuwa da iyalanta. Sojojin sun ƙara sintiri zuwa yankunan Abram, Gabacuwa da kuma dajin Kujeni da suka haɗa da ƙananan hukumomin Kajuru, Chikun da Kaciya, a cewar Aruwan. Ya ce a yayin da sojin ke artabu da 'yan bindigar da suka tsere zuwa cikin daji, inda suka kakkaɓe sansanoninsu, sannan suka ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda biyu tare da wayoyin hannu guda uku. Kakakin sojoji da kayayyakin haɗa bama-bamai. Jama'a, kar ku sha'afa, kuna kallon labaran nan daga nan tashar mujallar Matashiya TV. Kar ku manta, za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke a duniya akan adireshin mu na www.matashiyatv.com. Kuma za ku iya kasancewa da mu a kafofinmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da YouTube da TikTok, duka a mujallar Matashiya TV. A dakace mu.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa. A nan kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulki ta ɓarnata kusan shekaru 8 ba tare da cimma wasu abin a zo a gani ba, yayin da ya bayyana kusan shekaru 8 na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin asara. Atiku ya ce taɓarɓarewar mulkin jam'iyyar APC a kullum yana ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wahala. Da yake jawabi a taron yaƙin neman zaɓen ƙasa a garin Akure a jihar Ondo, ya ce ya fara ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa a shiyar kudu maso yamma, inda ya fara da jihar ta Ondo. Ɗan takarar ya ƙara da cewa shekaru 16 da jam'iyyar PDP ta shafe tana mulkin Najeriya ba za a iya kwatanta ta da jam'iyyar siyasar shugaba Buhari mai mulki ba. A cewarsa, ba za a kwatanta abin da jam'iyyar PDP ta yi cikin shekaru 16 da abin da APC ta yi cikin shekaru 8 ba, domin kuwa APC ba su taɓuka komai ba. Yayin da yake nuna rashin aikin yi da talauci a faɗin ƙasar, Atiku ya bayyana cewa gazawar gwamnati mai ci wajen samar da ababen more rayuwa ga 'yan ƙasa ya tabbatar da gazawar gwamnatin Buhari. Ya kuma bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa idan jam'iyyar PDP ta samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa na shekarar 2023, gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ƙasar nan ake fama da shi. Wata ma'aikaciyar inganta rayuwar al'umma, Hajiya Binta Kasimu, ta koka kan yadda ƙaruwar ta'addancin 'yan bindiga a ƙasar nan ke jefa 'yan mata marayu da suka rasa matsugunansu. Hajiya Binta ta bayyana haka ne a wani taron bita Kan illolin da auren wuri ka iya jefa 'yan yankin arewa maso yammacin Najeriya da gwamnatin jihar Kaduna ta shirya. Binta ta ce hakan na faruwa ne saboda tsananin talauci da yi wa al'ummar katutu. Jihar Katsina dai ita ce jihar da ta fi kowace jiha fuskantar tashin hankalin 'yan bindiga da mutane da dama suka rasa matsugunansu saboda hijira da wasu daga cikin al'ummar Zamfara da Sokoto da Kebbi ke yi zuwa jihar. Yawancin ƙananan yara mata da iyayensu suka rasu suka kuma rasa masu kula da su, ba su da mafitar da ta wuce aure don su samu kulawar mazajensu. Wasu kuma idan aka yi rashin sa'a sai su faɗa zaman kansu tare da lalata rayuwarsu. Ta kuma ce 'yan bindiga na ta kashe maza a yankin, suna ƙara yawan zaurawa da marayu waɗanda ba su da wanda zai ɗauki nauyinsu. Haka kuma ta ce rashin aiwatar da ɗumbin shawarwarin da wasu ke ba wa gwamnatin kan ayyukan 'yan bindigar ya ƙara jefa matan cikin ƙunci. A nata ɓangaren, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Hadiza Balarabe ta ce auren wuri ba tare da an ci gaba da karatu ba na daga cikin abubuwan da ke daƙile ilimi da na lafiya a yankin arewa maso yammacin Najeriya, musamman ma a ɓangaren ilimin kwanciyar aure da lafiyar masu juna biyu. Ta ce gwamnatin jihar ta gano tushen matsalar, wanda ya sanya ta ba da fifiko a ɓangaren inganta rayuwar jama'a da kuma ƙoƙarin ganin an samar da ilimin firamare da sakandare kyauta kuma dole a jihar. A nan kuma uwar gidan ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Haji Titi Abubakar ta bayyana cewa bai kamata 'yan Najeriya su yi wa mijinta Atiku Abubakar mummunan zato ba duba da ƙabilar da ya fito. A cewar Titi, mijinta Bafulatani ne kuma wayayye, ba wanda ya yi rayuwar daji ba. Titi ta bayyana haka ne a ranar Laraba yayin gangamin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta PDP da aka gudanar a jihar Ondo. Uwar gida Titi ta ce idan Atiku ya zama shugaban ƙasa, tabbas Najeriya za ta fi yadda take a yanzu, domin Atiku Abubakar Bafulatani ne, amma ba Bafulatanin daji ba, saboda shi wayayye ne, domin ta san shi sosai don kuwa ta zauna da shi sama da shekaru 40. A baya Atiku ya samu makamar aikin gwamnati ga dukkan Yarabawa. Atiku nasu ne kuma shi ne zai ci zaɓen ƙasar nan, in ji Titi. A nata ɓangaren ta bayyana ƙudurinta idan har ta zama matar shugaban ƙasa za ta kula da matasa da yara, za kuma ta ba da tallafin karatu, don haka take shawartar 'yan ƙasar nan da su zaɓi Atiku saboda ya san makamar aiki. Da yake nashi jawabin, Atiku ya buƙaci 'yan Najeriya da kada su sake maimaita kuskuren da suka yi a shekarar 2019 a lokacin da suka zaɓi jam'iyyar APC mai mulki. Atiku ya ce sun fara gangamin yaƙin neman zaɓe a jihar Ondo a matsayin jiha ta farko a yankin kudu maso yamma saboda goyon bayan da suka ba su. Ya ce za su sanya dukkan hanyoyin gwamnatin tarayya su zama masu aiki, za kuma su ware isassun kuɗaɗe ga matasa domin ayyukan yi. A cikin manufofinsu sun ware dala biliyan 10 ga matasa, domin kuwa dole ne su ba su ayyukan yi. Domin kuwa dole ne su ba su ayyukan yi. Duka duka da haka kuma muka kawo ƙarshen labaran namu. A madadin shugaba kuma jagoran tashar mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, sai editan mu ta yau Amina Muhammad Tahir. A madadin yan uwa abokanan aiki Umar Nuhu Dan Sarai da wanda ya sada ni da ku Yahaya Balafage, ni Aisha Muhammad Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.